Sharhin wasannin mako daga Twins Empire. Ɗan wasan gaba na PSG Kylian Mbappe ya musanta rahotannin da ke cewa ya riga da ya amince komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta farko a tarihin Ingila da ta yi rashin nasara a gasar cin kofin cikin gida sau shida a jere. Ɗan wasan gaba na Manchester City Erling Haaland ya jefa ƙwallaye biyar a minti 57 biyo bayan da ƙungiyarsa ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Luton Town da ci 6-2. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta cimma yarjejeniya ta baka da ɗan wasan baya na Bayern Munich Alphonso Davies. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana lashe kofin Carabao a matsayin nasara ta musamman da ya samu a cikin shekaru 20. Ɗan wasan baya na Najeriya Calvin Bassey ya jefa ƙwallonsa ta farko a gasar Premier League a tarihin rayuwar ƙwallon ƙafa. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cire sunan Dani Alves daga jerin sunayen manyan jaruman ƙungiyar biyo bayan samun shi da aka yi da laifin fyaɗe. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta farko a tarihin Ingila da ta yi rashin nasara a gasar cin kofin gida. Kaɗan daga cikin wasannin da aka fafata a wannan satin sun haɗa da: Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da ci 1-0. Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe da ci 4-0. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta doke Manchester United da ci 2-1. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ci 1-0 a wasan ƙarshe. Idan muka dawo cikin gida kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da ci 3-2. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland da ci 5-1. Enugu Rangers ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Remo Stars da ci 1-0. Wasu daga cikin wasannin da za a fafata a satin da za mu shiga sun haɗa da: Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Real Madrid za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio. Wasannin da za a fafata a cikin gida sun haɗa da: Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Abia Warriors. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Plateau United za ta karɓi baƙuncin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance. Ku kasance da mu a shafukanmu na sada zumunta musamman YouTube don ganin sharhin wasanni a kowane mako. Ku dangwala mana subscribe, ku yi liking bidiyo ɗin don samun bayanai a kowane mako. Ku kasance da mu a kowane satin.